Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Talata. Muna 16 ga watan Ramadan, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda zan fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi hira ta wayar talho da takwaransa shugaban ƙasar Rasha, Mr. Putin. A yayin wannan wayar talhon da suke, an yi ta ne a gaban shugaban gwamnati, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, da sauran mukarraban gwamnati na ceton ƙasa, wato CNSP. A ɗaya sharin kwa, shugaban gwamnati, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya gana a yau a fadarsa da tawagar bankin BCEAO da na UEMOA kamar haka. An rattaba hannu a kan wata yarjejeniya a tsakanin ofishin ministan arzikin man fetur da kamfanin ma'ajiyar man fetur Sonidep, wanda a karon farko aka baiwa kamfanin na Sonidep rijiyoyi na tono da man fetur ɗinsu. Ga dai ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mahalarta taron, inda ya mana bayani yadda za su tafiyar da harkokin.
To lalle wannan takarda da an rattaba ma hannu tana da babban mahimmanci ga ministar na petrol, ga Sonidep da ƙasar Nijar gaba ɗaya. Dan abin da kowa sani na, nan da sati 3 shugaban ƙasa ya samu ƙuduri hannu. Wannan ƙudurin shi na ba kamfanin Sonidep, kamfani na ƙasa, dama ta yi aiki bisa ga block-block na ɗanyen mai. Kenan block na R5, R6, R7 da na Bilma. Wannan nauyi ya rataya ga Sonidep. Kenan dole bayan haka nan za a zo a zamna a samu wa'annan takardu hannu don a ƙaddamar sa wannan aikin da za a yi. To ribar da za ta kama ƙasa da 'yan ƙasa tana da yawa. Abu na ɗai na fari wanda zan zana muku shi na wannan aikin zai sa a samu aiki ga matasa. Abin da kowa sani na, matasan Nijar da dama ba su da aikin yi, an yi karatu babu aikin yi. Amma inda duk an ka ce an aza aiki irin wanga na mai, dole na 'yan ƙasa su adda dama ta su ga samun ayyuka cikin wannan ayyukan da za a buɗa. Abu na biyu, wannan aikin da za a yi zai sa a samu mai wanda za a saida ƙasar waje, a samu kuɗin shigowa. Irin wa'annan kuɗin shigowa da suna gwamnati ka aiki karkara da birni, a raya karkaru, in duk akwai wata matsala a gyara da suna aka amfani. Kenan sai mu ce alhamdulillah.
Yanzu haka 'yan ƙasa na gida da na ƙasashen ƙetare na ci gaba da ba da taimakonsu a gidauniyar ceton ƙasa FSSP. Dukkanin masu kishin ƙasa na yunƙurarwa domin ba da nasu taimako a wannan gidauniya ta FSSP domin ci gaban ayyukan ƙasa, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bayani na jama'ar da suka ba da taimakon kamar haka.
Association kinmu ita ce Association FABA, mu ma mun kawo namu contribution da fatan zai ƙara bisa abin da ake na ana tarbatawa, duk ɗan ƙasa ya gwado ƙoƙarin shi. Mun kawo jika 105. To, muna godiya da an ka ba mu wanga dama kuma Allah ya kama muna mu duka gaba ɗaya.
Muna goyon baya bayan Président République Abdurrahman Tchiani.
Mai tausayin kasa, mai jin tausayin mu. Zaman nan da ya sai da ran shi ya zauna, wannan abubuwa da yawa ya canja mun gani. Surtout moi, je viens de région de Diffa. Abubuwa da yawa yau kasa na ya canja. Yau gari na albarka Cani da sa'an shi ya zo daidai. Yau kihin gingimi a ɗauka a kai Agadez, Arlit, Tawa, Zinder, Maradi, Nyame. Yau kowa shine yake ci yake sha. Muna sai da mu sayi kayan diyanmu, mu zuba kuɗin makarantar diyanmu, muna ci muna sha, ba wanda yake damun mijin shi, ba wanda yake damun farancin shi. Shi ma alhamdulillah, kuma Allah ya kare shi a cikin kariyan shi. Allah ya kare ma sojinanmu da magabatansu, ku da kuna tare da shi dukan ku, babba da kanana, Allah ya tsare ku, Allah ya kawo ma ƙasar mu kwanciyar lahiya da abin da lahiya yake ci. Jika 152 abin da muka kawo. Allah ya sanya da alheri. Allah ya kare ku kuma.
An kaddamar da sai da cimaka da sukari a farashi mai rahusa a jihar Diffa domin baiwa al'ummar jihar ta Difa damar yin azumi a cikin wadata da kuma sauƙi. An gudanar da wannan bikin ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Abdulrahman Bukari.
Bikin kaddamar da wannan tsari na saida cimaka da sukari a farashi mai rafusa da aka tafiyar a wannan ranar ta yau a nan cikin harabar OPVN Difa, an gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda a lokacin da yake kaddamar da wannan tsarin ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Da sunanku, da sunana, da sunan jama'a jihar Diffa duka, mu aika ma gwamnati gaisuwanmu sahihiya. Muna yi musu godiya da jin kan da suka yi na talakawa da taimakon da suka kawo ma talakawa, saboda sanin kowa ne cewa bana damuna ba ta yi kyau ba a Difa. Mutane sun jima suna jiran wannan taimakon, gashi Allah ya sa yau ya tabbata. Tuni wannan abinci da sukari an tura su kowace komin ta jihar Difa. Abin da nake so in tunatar muku da shi shine cewa shi sukari ana so ne a saida shi a kan jika 17.5 wannan sak na kilo 50. Shi ne dama ake jira ga gwamnati ta tausaya ma talakawa, kuma tana yin bakin ƙoƙarinta, alhamdulillah. Zance na wajen hatsi, in dai ci da iyali ne za ka yi, ka zo gashi auna maka za a yi tiya, tiya 2, tiya 5, har tiya 10 ko? Ana iya ba mutum kwana 2, kwana 3, in sun ƙare har lokaci komo tan 500 wannan watan kaɗai na Mars. Bayan wannan hallo wasu kuma za su zo, wasu ton za su zo, hallo za a ci gaba da saida ma mutane har sai an samu kamar wata 7. Ana taimaka ma talakawa. To, muna fatan insha Allahu za a yi amfani da wannan, kuma za a kiyaye an yi shi ne don taimakon talakawa, ba don taimakon aljihun azzalumai ba. Sai kuma kun taimaka mana, wannan gurin namu zai cika. Abinda muke so, talaka ya samu abinci.
Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan biki da an samu ganin halartar Président du Conseil Régional Malam Koroji Dala, Préfet département kin Difa da kuma sauran magabata na huskar commune kin Difa, waɗanda suka fito da fifi suma domin buga yabo zuwa ga wannan tallafi wanda ya zo a daidai lokacin da ake bukata.
Shugaban gundumar Tawa cewa da Yoni Bajiba Kilambo ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce domin ganawa da al'ummar yankin. Abdurrahman Isaka na ɗauke da ƙarin bayani.
Makasudin wannan ziyara ta shugaban gundumar Tawa Yoni Baje Baji Lambu ita ce a waye ma al'umma talakawa kanu bisa ga tattaunawar da shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi a Télé Sahel kwanakin baya. Ya yi rangadi a cikin dukkanin komin guda shidda wanda gundumar Tawa ta ƙumsa, su ne Bambai, Tebaram, Kalhu, Barmu, Takanamat, Afalla, Duk inda ya je, shugaban gunduma Tawa yakan gana da al'umma, musamman ma hakimai, da kai musu saƙon gaisuwa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Ga ma jawabin shugaban gundumar Tawa, Yoni Bajiba Jilambu.
Mun je cikin commune commune namu shidda na gunduman Tawa. Lalle mun je mun ga meruka da hakimai da kuma al'umma na kwaminoninmu. Mun gaishe su da ƙoƙarin da sun kai wajen ba da goyon baya na CNSP da kuma ƙoƙarin da sun kai don su saurare mu bisa magana da president ya yi bisa RTN, bisa zaman kasa da wajen biyan bodo, ƙoƙarin da sun kai da kuma wajen ƙoƙari da su meruka da hakimai sun kai wajen sécurité, shine a kare kasa, kuma wajen kuɗin nan da ake ba da ceton kasa na Fonds de Solidarité da mun ka je mun samu wajen abun da ya kai miliyan 1. Mun ka yi tattauna bisa abun da kuɗin nan ake za a yi da su da kuma addu'o'i da sun kai ta yi.
Mu ƙara jaddada muku da cewa duk inda ya je, préfet yana ziyarar ma'aikacin ne daban-daban na gwamnati, gani da ido yadda suke tahiyar da aiki, kuma yana yabawa sosai, yana galgadin al'umma da cewa a duƙuha ga yi ƙasar nan tamu ta Nijar addu'a saboda kwanciyar hankali da zaman lahiya su ƙara tabbata ciki.
Ƙungiyar Kwasana reshen jihar Maradi ta gudanar da wani zaman taro wanda a ciki ta fitar da sanarwa ta goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a game da jarumtakar da suke nuna na ceto da ƙasar Nijar. Abubakar Mamman Murfi na ɗauke da ƙarin bayani.
Yarda da amina da niyoyin hukumomi da Allah ya sanya a gaba abu ne wanda muka riga muka gada, ya zama kuma mazauni a cikin tarbiyya da al'adunmu na gida. Wannan na daga cikin tunanin haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar fulla suna reshen jihar Maraɗi shirya wata haɗuwa a ɗakin shawara na da'irar birnin Maraɗi da zoma ƙara ba da goyon bayan su 100% ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP kan fitar da wannan sanarwa da suka yi na raba gari da ƙasar Amerika, musamman ɓangaren sojojinta da ke zaune a nan jamhuriyar Nijar, da wata manufa saɓanin abin da ke rubuce a saman takardun yarjejeniyar ɓangarorin guda biyu tun 2012. Haɗin gwiwar da cikin sanarwar da suka fitar sun jaddada goyon bayan su ne 100% suna cewa:
Marin Kwasana muke kira da babban murya, tunda hukumar sun ɗauki niyya hidda mu daga cikin wannan mulkin mallaka, mu ma muna tare su ko gobe. Ƙasar ga ta mu ce, kowa ya kama mu kama tahiya wannan ya dan mu kwato ƙasar mu daga cikin wannan mutane. Muna kira da babban murya kowanne matasa maza da mata, malamai, masallatai, wasu ana kira da kulutu bayan sallah, kowanne ya kama saboda ita za ta cece mu da kuma haɗin kanmu mu samu mu hidda ƙasarmu daga cikin wannan abu da suke tare.
Muna nuna goyon baya ga wannan sanarwa da Majalisar Kotun Koli ta Ceton Ƙasa ta hitar, don ganin cewa sanarwa ce wadda take maido ma Nijar martabarta da ƙara ba su ƙwarin gwiwa cewa da su sani mu ƙungiyoyi na CRSP na jihar Maraɗi tsaye muke tsayin daka don ganin cewa wannan guri da ƙungiyar Majalisar Kotu ta Ceton Ƙasa a ƙarƙashin jagorancin General Brigade Abdulrahman Tchiani ta sa na cewa lalle lalle sai wa'annan dakaru na ƙasar Amurka sun bar wannan ƙasa. Ba za mu ƙasa a gwiwa ba, sai mun tsaya tsayin daka saboda duk wata barazana, duk wani sirje-sirje ba zai sa mu ja baya ba daga wannan guri da suka sa, sai mun cin mashi.
Insha Allah.
Jajircewa Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a cikin irin waɗannan harkoki na rance cikin bashi, mu 'ya'yan ƙasa muna tare da ku, ba gudu babu sha da baya kan dukkanin wani dogaro da kai inda ya maganar kwato incin ƙasa ne. Tawagar ta waɗannan ƙungiyoyin farar fulla suna ta kai ziyara ne ta ban girma a cikin fadodin masarautu guda biyu, wato Katsina da Gobir, ƙarƙashin jagorancin Ahmed Ali Zaki da kuma mai martaba Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa, inda ɗaya bayan ɗaya nasu ɓangare suka nuna farin cikin su kan wannan jan ƙoƙari da kuma niyya ta gari ga waɗannan ƙungiyoyin farfala. Suna cewa irin wannan haɗuwa wata hanya ce mai nuna 'ya'yan ƙasa na gari wajen jagoranci a cikin alkawali, kamar yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar na wannan lokaci, Brigadier Janar Abdulrahman Tiani, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, ke nanatawa a kowane lokaci a cikin jawaban shi na kowa ya bar gida, gida ta bar shi.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya shirya mini da ni da na gabatar, da kuma taimakon wadda ta haɗa hotuna, Madam Mega Hajiya Salamatu.